وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين وعلى المنتجبين. السلام عليك يا سيدي ومولاي يا أبا محمد يا حسن بن علي، أيها المصطفى يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Yau 7 ga watan Safar ya yi daidai da ranar shahadan Imam Hassan al-Mustapha, Sibɗin Rasul Karim. Imam Hassan al-Mustapha sanannu ne da shi da ɗan uwansa a cikin wannan al'umma, saboda kowa ya san asalinsa da kuma matsayinsa. Za ka a kodayaushe in za mu ce wane ne Imam Hassan al-Mustapha, Imam Hassan al-Mustapha ɗa ne ga Sayyidina Aliyu Amirul Muminin da kuma Fadimatu Zahara salamullahi alaiha. Sayyidina Aliyu ƙani ne yake a wurin shugaban halitta Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wanda kuma shine ya zamo siriki na manzan Allah daga baya. Da mahaifin Sayyidina Aliyu da mahaifin manzan Allah uwa ɗaya ne uba ɗaya. Za ka iya cewa su 'ya'yan maza ne, abinda Bahaushe yake cewa 'ya'yan maza. Da Sayyidina Aliyu da manzan Allah 'ya'yan maza ne. 'Ya'yan Sayyidina Aliyu, babansa shine wan mahaifin manzan Allah. Shi Abu Ɗalib shi ya sha mama ya ba wa Abdullahi mahaifin manzan Allah. Da haka za ka iya cewa tushensu ɗaya ne. Da manzan Allah da shi Amirul Muminin Ali bin Abi Talib tushensu ɗaya ne, asalinsu ɗaya ne. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cewa annasu min shajaratin shatta, ana wa Aliyu min shajaratin wahid. Mutane sun fito daga tushe daban-daban ne, amma ni da Aliyu tushen mu ɗaya ne, tushen su ɗaya ne da Aliyu. Kuma mun san menene asalin manzan Allah. Asalin manzan Allah shine haske daga Allah. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Hakika haske ya zo muku daga Allah da kuma littafi bayyananne. Wannan haske shine ya gangaro tun daga Annabi Adamu har izuwa Abdulmutallib, kakan manzan Allah, wanda yake kuma kaka ga shi Aliyu. Wannan haske shine ya rabu, ɗaya ya tafi zuwa ga Abu Ɗalib, ɗaya ya tafi zuwa ga Abdullahi mahaifin manzan Allah. Hasken da ya tafi zuwa ga Abu Ɗalib shine wannan haske wanda ya wanzu har aka haifi shi Sayyidina Ali. Hasken da ya tafi zuwa ga Abdullahi shine hasken da kuma shine wannan hasken da aka haifi shugaban halitta Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Da haka da Sayyidina Aliyu da manzan Allah tushen su ɗaya ne, asalin su ɗaya ne. Shi yasa ma manzan Allah ya nuna shi da Aliyu abu ɗaya ne. Manzan Allah ya ce ana min wa Aliyu minni, ni Daga Aliyu nake, Aliyu daga gare ni yake, banda nasosi da suka nuna haka daban-daban, da nassi na Ƙur'ani da kuma ruwayoyi na hadisai. Sannan har ila yau in ka dubi ita Fadimatu Zahara, ita ɗiya ce ga manzan Allah, tsokar manzan Allah ce, kamar yadda manzan Allah hiya bid'atun minni ko hiya dad'atun minni. In ya zo da fataha yana nufin ita tsokar jikin manzan Allah ne, in kuma ya zo da bid'a da kasara yana nufin ita ɓangare ne na manzan Allah. Saboda duk ko ta wani siga manzan Allah yana nuna kususiya na ita sai da Fatima, wacce yake haskenta haske ne na manzan Allah. Sai zama Allah ya haɗa auren Fatimatu Zahara da shi sai na Ali. Su ne suka haifa wa manzan Allah zuriya. Domin manzan Allah yana cewa kowane annabi ana sanya zuriyansa ne a tsatsan shi, amma ni zuriyata yana tsatsan Aliyu ne da Fatima. Da haka 'ya'yan Aliyu da Fatima 'ya'yan manzan Allah ne kai tsaye, 'ya'yan manzan Allah ne kai tsaye. To Hassan da Husaini ‘ya'ya ne na Fatima. Hassan shine babban ɗa na Fatimatu Zahra, shi yasa ake ce mishi Sibtul Akbar. Idan an ce Sibtu, yana nufin ɗanka ko ‘ya'yanka ta wajen ‘yarka mace, shine ake cewa Sibtu. Ana cewa Imam Hassan al-Mustapha Sibtul Akbar. Kamar yadda muka sani cewa shi an haife shi ne a Madina shekara 3 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, a cikin wata na Ramadan, 15 ga wannan wata. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi farin ciki, matuƙar farin ciki da haihuwan shi Imam Hassan, inda ya sanya mishi suna da Hassan a bisa sunan babban ɗana Annabi Harun. So da lokacin da Fadimatu Zahra ta haifi Imam Hassan, manzo Allah baya gari. Lokacin da ya dawo, ya kira an kawo mishi wannan jariri, ya mishi addu'o'i da huɗuba da sauransu. Ya tambayi babansa Amirul Muminin cewa hal sammaital walidil mubarak, shin ka sanya wa wannan jariri mai albarka suna? Sai Imam Ali ya tambayi amsa mishi da cewa ma kuntu asbiqa ka ya Rasulullah, ban kasance zan riga sa mishi suna, riga ka sa mishi suna na ba, suna ba. Wannan yana nuna girmamawa da shi sannan Ali yake wa manzon Allah. Yace ba zan zamo na riga ka sa mishi suna ba, kai ne da ni da shi duk kai duk muna ƙarƙashin ka ne. Shi ma manzon Allah ya ce ba zai riga Allah sawa wannan ɗan nasa suna ba. A nan ne mala'ika Jibril ya sauko ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa ka sanya mishi sunan ɗan Harun, ɗan uwan Musa, domin kai da Aliyu kamar yadda Haruna ne yake da Musa, haka Aliyu yake gare ka. Sai manzon Allah ya tambayi mala'ika Jibril cewa menene sunan ɗan Haruna? Sai ya ce mishi Shubbar. Sai manzo Allah ya ce wannan yaren su ne, Ibraniyawa ne, ni harshe na Larabci ne. Sai mala'ika Jibril ya ce masa makwafinsa a Larabci shine Hassan. To anan ne manzo Allah ya ambace shi da Hassan. Aka yi masa duk abin da ake wa jariri na ainihin tahaniki, da kuma aka masa suna a ranar 7, aka yanka rago da duk abin da ake yi na wa jariri an yi wa shi Imam Hassan al-Mustapha. Manzo Allah ya yi masa alkunya da Aba Muhammad. Wannan shine mafi shaharar kunyan Imam Hassan, ana ce mishi Aba Muhammad, baban Muhammad. Sannan kuma an mishi laƙabi da Sib da Zaki da Mustapha.
Da Sayyid da Taqi. Wannan suna daga cikin laƙabobi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wa shi ainihin Imam Hassan al-Mujtaba. Imam Hassan ya taso ƙarƙashin rainon kakansa Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Da kulawansa, yadda manzan Allah yake damuwa da sha'aninsa da al'amarinsa da renonsa. Sannan bayan manzan Allah ya rayu tare da ainihin mamansa Fadimatu Zahara, wacce ita ce ta riga riskan manzan Allah a cikin zuriyar manzan Allah. Bayan wafatin manzan Allah, to ita Fadimatu Zahara ita ce ta so shi. Tsakanin manzan Allah da ita kankani ne, muddan wato kankanin mudda ne. Sannan kuma ya ci gaba da zama da mahaifinsa tare da ɗan uwansa da sauran 'yan uwansa. Shi Imam Hassan al-Mustapha, kamar yadda malamai suka rinka bayani cewa Allah ta'ala ya yi mishi baiwa da haiba da kwarjini irin na annabawa. Domin kamar yadda mahaifinsa yake faɗi, Amirul Muminin, yana cewa shi Hassan ya yi kama da manzan Allah daga cibiyansa zuwa sama, wato daga kansa zuwa cibiyansa, in ka gan shi za ka ɗauka manzan Allah ne. Shi kuma Imam Hussein ya yi kama da manzan Allah daga cibiyansa zuwa kafafuwa. To kamar yadda muka yi bayani, matsayin shi Imam Hassan ko nasabansa kenan ya tike ne zuwa ga manzan Allah. Kasan duk wata nasaba ba ta kai wannan daraja ba, nasaba da ta tike zuwa ga manzan Allah. Shi yasa ma wannan zuriya ana girmama su, shurafa, har zuwa wannan lokaci, har zuwa koma ga Allah ana girmama sharifai saboda nasabansu ga manzan Allah. To matsayin Imam Hassan al-Mustapha a wurin Allah, Allah subhanahu wata'ala ya sauko da ayoyi nuna daraja da kususiyan shi Imam Hassan. Daga cikin ayoyi za mu kawo kaman guda biyu. Akwai ayatul tadhir, wacce ita ce kusan asasi wacce take nuna dukkan wani kususiyan daraja da Allah ya musu, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna ma yuridu Allahu liyuzba ankum rijza ahlal baiti wa yutahhirukum tatheera. Abin sani kawai, irada na Allah ko iyalan gidan Annabi shine Allah yana so ya gusar da ƙazanta daga gare ku, ya tsarkake ku tsarkakewa. Kamar da kullum muka yi bayani, ba ƙazanta na rashin wanka ne ko na dauɗa ko makamantansu. Wannan ana nufin Allah ta'ala ya tsarkake zahirinsu da baɗininsu, babu wani abu na shakku ko na shirka ko na kokonto ko wani abu wanda yake cututtuka na zuciya, Allah ya tsarkake su, ba su da wannan. Sannan kuma a zahirinsu ma ba su da wannan. Sannan Allah yake cewa wai tahirakum tathira, Allah yana nufin ya tsarkake ku tsarkake. Wannan yana nufin cewa su Imam Hassan tsarkaka ne bisa ga nassin Qur'ani, tsarkaka ne waɗanda yake ba su laifi, ba su zunubi, babu wani abu na ƙazanta na dauɗan saɓon Allah tare da su. Wanda ya fito daga jikin manzan Allah, kaga ai ba za ka kusanto da wani abu na ƙazanta ko na dauɗa tare da shi ba. Wannan dangane da ayar da ta yi bayani akan kususiyya na shi Imam Hassan da sauran 'yan uwansa. Sannan akwai ayar mubahala. Ayar mubahala ita ma ta yi magana akan kususiyan daraja na su wannan zuriya na manzan Allah. Domin lokacin da Kiristoci na Najaran suka zo su yi ‘yar ƙure da manzan Allah, sai zamo sun ta jefa tambayoyi, sun ta jefa ishkalat da matsaloli, manzan Allah yana amsa musu har aka zo mararraba.
Inda nan kuma suka ce su duk abin da suka tambaya manzo Allah zai ba su amsa, duk abin da suka tambaya manzo Allah zai ba su amsa. Har aka zo mararba suka ce to su ba su yarda da wannan. To a ƙarshe dai manzo Allah ya ce to shikenan, Allah ya sauka mishi da wannan aya: faman hajaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa naftahil fa naj'al la'anata 'alal kazibin. Sai Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan aya cewa ya Rasulullah, duk wanda ya nemi yayi jayayya da kai, yi musu, yayi inkarin abin da ka isar mishi na saƙon Allah, na cewa Allah makaɗaici ne, ba shi da abokin tarayya, to faƙul, ka ce musu ta'alau, ku zo, na du abna'ana, za mu kira ‘ya'yanmu, kuma ku kira naku ‘ya'yan, za mu kira matanmu, kuma ku kira naku matan, za mu zo da kanmu, kuma ku zo da kanku. To in ka duba duk malaman tafsiri na duniya sun fassara wannan aya tana magana ne akan Hassan da Husaini da Fadima mahaifiyarsu da babansu Sayyidina Ali. Abna'ana a nan su ne Hassan da Husaini. Manzo Allah bai zo da wa'yansu ‘ya'ya ba sai Hassan da Husaini. Nisa'ana a wannan aya ita ce Fadimatu Zahra. Manzo Allah bai zo da matansa ba. Kula kan ana magana Ahlul Bait, wani suka yi ƙoƙari su kawo iltibasi, su kawo rudani, su ce ai matan manzo Allah su ma Ahlul Bait. Na'am, matan manzo Allah suna na a matsayin su, amma abin da ake nufi da Ahlul Bait wannan wani matsayi ne khasa wanda Allah ya keɓe wannan zuriya. Matan annabi ba sa cikin wannan. Su matan annabi suna nan da matsayinsu da darajarsu a matsayinsu na ummahatul mu'minin. Amma maganan Ahlul Bait wanda ayan Qur'ani ta yi magana da ruwayoyin hadisai suka yi magana, to ba matan annabi a ciki. Shi yasa ma da manzon Allah ya tashi ko wannan mubahala din, wato a yi tsinene ne wa tsakaninsa da su wannan kiristoci din, bai fito da matansa ba, sai aka gan shi da Fadima. Fadimatu Zahra ita ce a matsayin nisa'ana. Sannan da manzo Allah a wajen da Allah ya ce anfusana, sai manzo Allah bai zo da wani daga cikin sahabbansa ba, bai zo da Abubakar ba, ko Umar ko Usman ko wasu daga cikin sahabbansa, ba wanda ya zo da shi sai shi Amirul Muminin Sayyidina Ali. Shine a matsayin nafsu Rasulullah, shine a matsayin anfusana ana. Daka wannan zuriya suna da hususiya na musamman burbushin dukkan wa'yansu mutane a doron ƙasa. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wallahi da Allah ya san akwai waɗansu mutane mafi alkhairi bayana, to da da su Allah zai umarce ni na yi mubahalan nan da su, zo mu yi tsinenewa da su da wannan kiristoci. Amma Allah ya umarce ni na yi mubahalan nan da waɗannan zuriyansa. Fadimatu Zahra, ainihin yarsa ta cikinsa, Sayyidina Aliyu ɗan uwansa, domin mahaifin Sayyidina Aliyu da mahaifin manzon Allah uwa ɗaya ne uba ɗaya, shaƙiƙai ne. Sannan kuma Hassan da Husaini ‘ya'yansu ne, wanda manzon Allah ya yi bayani cewa shi da su duk abu guda ne. Wa'annan su ne ake cewa tushen ahli bai, su ne ahli bai, su ne kuma wanda Allah ta'ala ya tafi da ƙazanta daga gare su, su ma'asumai ne bisa ga ainihin wannan nassi na Alƙur'ani. To da za ka iya cewa matsayin Imam Hassan al-Mustapha a wurin Allah to yana da wannan matsayi da muka ambata a wannan ayoyi guda biyu. Akwai ayoyi da daman gaske wanda suka yi magana a kansu. Sannan muka ɗauki matsayin Imam Hassan a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ma za mu ga ruwayoyin hadisai da daman gaske manzan Allah ya faɗa a kansu. Ya yi magana a kan Hassan kamar yadda ya zo an ce Imam ainihin a shi Imam Hassan, wannan ruwaya ne da ainihin Abi Huraira ya rawaito, yana cewa ma ra'aitu Hassan kaɗu illa fadat ainaya dumu'an. Abu Huraira ke cewa ban taɓa ganin Hassan ba face sai idan dunana sun zubar da hawaye. Wa zalika annahu ata yawman yashtaddu Hatta qa'ada fi hijr Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace ko dalili kuwa shine wata rana Hassan ya zo yana rarrafe har ya hau cinyan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai manzan Allah ya ɗauke shi, yana buɗe bakinsa, yana buɗe bakin Imam Hassan, shi ma sai ya sa nashi bakin a cikin bakin Imam Hassan, yana tsotson bakin Imam Hassan. Sai manzan Allah yake ce, Allahumma inni uhibbuhu, ya Ubangiji, ni ina son wannan ɗan nawa, wa ahabba man yuhibbu, ka so wanda ya so shi. Abu Hurairah yake cewa manzon Allah ya faɗi wannan har sau uku, Allahumma inni uhibbuhu wa ahabba man yuhibbu, ya Allah, ni ina son shi, ka so wanda ya so shi. Sannan har ila yau manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana ya ɗauko Imam Hassan a kafaɗan shi mai albarka, wa ƙara yake cewa man ahabbani, a cikin mutane manzon Allah yake cewa duk wanda yake so na ni manzon Allah, fa yuhibbu, to ya so wannan ɗan nawa, ya so Imam Hassan. Kaga wannan yana nuna maka matsayi da kususiyan daraja da Allah ta'ala ya mishi, matsayin Imam Hassan a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wani ruwaya daga Abi Huraira yake cewa ra'aitun nabiya, naga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya musul Abul Hasan wal Husayn, yana tsotsan yawon Hassan da Husayn, kama ya musu rajul tam, kama yadda mutum yake tsotsan dabino, haka manzon Allah yake tsotsan yawon Imam Hassan da Husaini, wanda yana nuna maka gayan shakuwa da ƙauna da soyayya da manzon Allah yake nuna musu. Sannan a wani ruwaya manzon Allah yana sallah, Hassan da Husaini za su zo su hau bayansa. In ya ɗago kansa sai ya kama su a hankali ya ajiye su. Falamman sarafa ajalasa ala haza, ajalasa haza ala fikzihi al-ayman wa haza ala fikzihi al-aysar. An ce lokacin da ya idar da sallansa sai ya ɗauki wannan ya sanya shi a cinyansa na dama, wannan ya sanya shi a cinyansa na hagu. Sun maƙala, sai annabi ya ce man ahabba falyuhibba hazaini, duk wanda yake so na to ya so wa'annan guda biyu, ya so Hassan da Hussein. A wani wuri ma manzo Allah yana cewa wanda ya so ni, ya so wa'annan guda biyun, ya so babansu da mamansu, to zai zama yana kusa da ni a daraja a aljanna. Wannan kaga duk yana nuna matsayi da kususiya na shi Imam Hassan da ɗan uwansa Imam Hussein. A wani ruwaya an ce innal Hassan wal Hussein shalfa arsh, su Hassan da Hussein su ne kwalliyan al'arshi, su kwalliya ne na al'arshi. Wa innal jannata qalat ya rabbi, an ce aljanna ta ce ya Ubangiji, ka zaunar da ni, ka zaunar da raunana da miskine a cikina. Wato mafi yawan wanda suke cikina aljanna raunana ne da miskinai. Faƙala laha Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya magana da aljanna ya ce ala tardina anni zayyantu arkaniki bil Hasan wal Husayn, ashe ba za ki so ni na ƙawata rukunanki da Hassan da Husaini ba? San ce sai aljanna sai ta shiga tana murna, tana irin abinda wato kaman amarya take an mata abin murna, wato tana kaman me ake cewa da Hausa? Kaman maɗi kenan haka, wato tana na jin daɗi haka. To an ce aljanna sai ta ji daɗi da Allah ya ce zai mata ado da kasantuwan Hassan da Hussein a cikinta. Hadisai da daman gaske dangane da soyayyan ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga wannan zuriya tashi. Sannan kuma matsayinsu a cikin wannan al'umma, matsayin Imam Hassan da Imam Hussein. Manzon Allah yana cewa innahuma sayyida shababi ahli janna wa annahuma raihanatahu, cewa Hassan da Husaini su ne shugabannin samarin 'yan aljanna. Laka duk wani wanda zai shiga aljanna to yana ƙarƙashin shugabancin Hassan da Husaini.
Su kaɗai manzon Allah ya ce sai da shababi ahlil janna, su ne shugabannin samari na 'yan aljanna, wanda muke fatan Allah ta'ala ya sanya mu daga ciki. To shi Imam Hassan yana da ainihin baiwa da kususiya wanda Allah ta'ala ya yi mishi da ma shi ɗan uwansa, wanda sun sha bamban a cikin ainihin zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan wayansu suna cewa to da ana cewa ya ba mu zaman makokin na manzon Allah da na sauran abin nan. To kuma da suka ga ana zaman makoki na manzon Allah, to za ka yanzu kuma suna cewa to ai ba mu zaman makoki na suwana ma da suwana. To duka zuriyar manzon Allah, yanzu ana magana ne mutane su fahimci manzon Allah da saƙon da ya zo da shi. Domin da Allah ya zaɓi manzon Allah ya aiko shi da saƙo, Allah shi ne ya zaɓi manzon Allah, ba mutane ne suka zaɓe shi ba. Kuma sannan manzon Allah ya nuna mana bayan shi babu wa'ansu masu daraja da girma a wurin Allah wanda za a yi riƙo da su in ba zuriyarsa ba. Wannan manzon Allah ya faɗa mana. Ko su kansu sahabbai na manzon Allah ga baki ɗayansu za su rabauta ne, su samu tsira, su samu kusanci da manzon Allah idan sun yi riƙo da wannan zuriya na manzon Allah sun bi su. Wannan shine hakikatan. Da kuma mutane da yawa ba san su a Ahlul Bait ba. Banda albarkacin wannan da'awa ta Maulana Said Ibrahim Yakubu ya Zakzaky hafizahullah, mutane da yawa ban san Hassan da Hussein ba. An ɗauka ma wasu yara ne ƙanana wanda ba su yi wayo ba, domin ba a karanta hadisansu, ballantana ma a san tarihinsu ko da makamantansu. Tare da cewa manzan Allah ya ce addibu auladakum ala salasa khisali, hubbi nabiyikum wa qira'atul qur'an wa hubbi ahli baiti. Tare da cewa manzan Allah ya wasiya wa iyaye cewa ku tarbiyyantar da 'ya'yanku akan abubuwa guda uku: ku tarbiyyantar da su akan san annabi, ku tarbiyyantar da su akan karatun Qur'ani, ku tarbiyyantar da su akan san iyalan gidan annabi. Amma sakamakon abin da ya biyo baya sai ya zamo cewa an shiga tsakanin wannan al'umma ta manzan Allah da annabi da iyalan gidansa. Da haka sai ya zamo da yawa musulmi ba san su wane ne Ahlul Bait ba. Shi yasa yanzu muna magana ne akan manzan Allah da Ahlul Bait. Idan aka gama wannan janibi, to sai mu koma yi magana kuma akan sahabbai. Amma yanzu muna magana waɗanda suke sama da sahabbai ne a wajen daraja. Su ma sahabbai ne. Imam Ali ba sahabi ba ne? Fadimatu Zahra ba sahabiya ba ce? Hassan da Hussein dukan sahabbai ne. Saboda haka su suna da daraja biyu, su zuriyan annabi ne, suna da wani matsayi, sannan kuma su sahabbai ne. Saboda haka su sun fi ordinary sahabbai. Shine muke magana a kansu. To su suna da haƙƙi, Ahlul Bait. Bayan abin da ya bayyana ko ya tabbata akan su imamai na isma da wancan aya da muka kawo bayani, Allah ya tsarkake su, ya gusar da ƙazanta kuma ya tsarkake su. To wajibi ne akan dukkan wani mumini da ya sallama ma wannan zuriya na manzan Allah, domin su ne abin da za a riƙa a kai zuwa ga tsira. Su ne abin da, su ne wanda manzan Allah ya bar mana su, cewa matuƙar mun riko da su da Alkur'ani ba za mu taɓa ɓacewa ba. Haka abin da yake wajibi akan wannan al'umma bayan annabi shine a yi riko da wannan zuriya ɗin, a bi su, su zamo su ne abin koyi, su ne misali a rayuwa da dukkan wani mumini zai koyi da su. Domin duk abin da suka yi to suna yi ne bisa ga umarni. Duk abin da suka yi daga manzan Allah ne, manzan Allah kuma daga Allah ne. Shi yasa a waɗansu bayan manzan Allah ma yake cewa kada ku wuce gabansu, kada ku ce za ku sanar da su, domin sun fi ku sanin Allah, sun fi ku sanin saƙon da Allah ya aiko da shi. Duka kaga wannan Hadisai ne, ruwayoyi ne da suke nuna mana matsayi da hususiya. Su waɗannan zuriya na manzon Allah bin su ne za a yi kamar yadda za ka bi manzon Allah, hakkin su ne ya zamo cewa an bi su. To amma muka duba bayan manzon Allah sai ya zamo al'umman nan bata bi wannan zuriya ta manzon Allah, tare da cewa manzon Allah ya ce mana ya bar mana abubuwa guda biyu masu girma masu daraja. Sai aka waye gari kuma ita al'umma ɗin ba ta yi riko da wannan wasiya da manzan Allah ya ba. Abinda manzan Allah ya ce mu yi riko da su, sai zama ba a yi riko da su ahlul bait ɗin. Zaka sai ya zama yanzu an shiga cikin rudani da bigauniya da rigingimu na cikin gida, wanda har makiya yau suna ganin wallan musulmi, har makiya kafirai da Yahudawa suna ganin walla na musulmi. Saboda me? Musulmi sun bar amana da manzon Allah ya ba su, sun ƙi riko da amanan da manzon Allah ya ba su na riko da Alƙur'ani da Ahlul Bait, wanda manzon Allah ya ce matuƙar mun yi riko da shi ba za mu taɓa ɓacewa ba a bayansa. To mun san abin da ya faru bayan wafatin Sayyidina Ali, bayan wafatin Amirul Muminin. Wannan in za mu takaita da yake ba so ya zamo cewa mun tsawaita. Bayan wafatin Sayyidina Ali, sakamakon sara da Ibn Muljam da anatullahi alaihi ya yi mishi a ainihin masallaci a Ƙofa, wanda ya sare shi da takobi mai guba, wanda kuma wannan saran shi ya kai ga shahadarsa. To an ce shi Imam Hassan washe gari na shahadan Amirul Muminin Ali bin Abi Talib ya fito masallaci cikin jama'a ya yi huɗuba. Bayan ya gode wa Allah, ya yi hamdala da sana'i, ya yi salati ga Annabi. A cikin huɗuban ne yake cewa nahnu hizbullahi, nahnu hizbullahi galibun, wa itratu rasul aqrabun, wa ahlu baitihi tayyibun tahirun, wa ahadu saqalain allazaini khallafahuma rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi ummati. Faqala inni tarikum fikum saqalain, kitaballahi wa itrati, fattali kitaballah wal mu'awwal alaina tafsiruhu, la natazanna ta'wiluhu bal natayaqan haqa'iqahu, fadi'una fa inna da'atana mafrudatun iz kanat bi da'ati Allah azza wa jalla wa rasulihi makuna. Qala Allah azza wa jalla ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Shi Imam Hassan a cikin kudubansa yana cewa mu ne Hizbullah masu galaba, mu ne tsarkakan zuriyan Annabi makusantansa, mu ne Ahlul Bait tsarkaka, mu ne ɗayan manzan Allah ya bari a cikin wannan al'umma. A cikin hadisi yana cewa ni na zan bar muku nauyin abubuwa da littafin Allah da tsarkakan zuriya na. Ya ce mu ne wanda fassarar Alƙur'ani yake gare mu, ba muna fassara Alƙur'ani ba ne da zato, a muna fassara Alƙur'ani da yaƙini ne. Imam Hassan yake cewa fa adi'una, da haka ku mana da'a, ku bi mu, fa inna da'atana mafrudatun, domin da kuma ulul amri daga cikin ku. Bayan da ya faɗi wannan, ya nuna cewa da'a ga su Ahlul Bait farilla ne bisa ga nassin Alqur'ani, ya kawo kuma wannan aya din, ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasulahu wa ulul amri minkum, wanda ya kamata bayan wafatin manzan Allah wannan al'umma ga baki ɗaya su yi da'a domin su ne ulul amri wanda wannan aya take magana. To sai yake cewa laqad qadada fi hazil laila, laqad qudida fi hazil laila, haƙiƙa an karɓi ran wani mutum a wannan dare wanda babu wani ya riga shi, babu wani wanda ya riga shi wajen aiki a musulunci tun daga na farko, haka kuma babu wani wanda zai riske shi a aiki. Wannan yana nufin babansa kenan. Yake cewa hakika ya kasance ya yi jihadi tare da manzan Allah, yakan kare manzan Allah da ransa da komai nashi, ko manzan Allah shi ne yake ba shi tutan yaƙinsa. Idan babanmu, wato Imam Hassan yake cewa idan manzan Allah ya ba wa Aliyu tutan yaƙinsa, Mala'ika Jibrilu ne a damansa, mala'ika Mika'ilu a hagunsa, kuma baya dawowa sai Allah ya bashi nasara. Bai taɓa zuwa yaƙi ba face Allah ya bashi nasara. Yake cewa haƙiƙa a wannan dare, laqad tufiya fi laila allati araja fiha bi Isa, a wannan dare da aka ɗauki Isa zuwa sama, haƙiƙa a wannan dare Allah ya karɓi ran ainihin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Kuma a cikin irin wannan daren ne aka karɓi ran Yushau bin Nun, wasiyin Annabi Musa. Yake cewa babanmu bai bar taro ba ko sisi face dirhami 700 da ya saura na albashinsa, wanda yake nufin ya sai hadimi ga iyalinsa. An ce sai Imam Hassan sai ya fashe da kuka a cikin masallaci, sai mutane ga baki ɗaya suka fashe da kuka. Sun maƙala, sannan sai ya ci gaba da magana ce: ana ibn Bashir, ana ibn Nazir, ana ibn da'i ilallahi bi iznihi, ana sirajul munir, ana min ahli baitin farada Allahu mawaddatuhum fi kitabihi. Faqala ta'ala: qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba, wa man yaktarif hasanatan nazil lahu fiha husna. Imam Hassan ya ci gaba da bayani yana cewa ni ne dan mai bushara, ni ne dan mai gargaɗi, ni ne dan mai kira zuwa ga Allah da izinin Allah, ni ne fitila mai haske, ni ina daga cikin iyalan gidan Annabi wanda Allah ya farlanta soyayyansu a cikin Alkur'ani. Yana cewa ya Rasulallah, ka ce musu ban nemi ku ban lada wajen kawo muku musulunci ba, illa ku nuna mawadda ga zulqurba ɗina. Wa man yaktarif hasanatan, wanda ya tsibirbiri kyakkyawa, to za mu ƙara mishi a cikin kyakkyawa. Yake cewa fal hasanatu a nan mawaddatu na ahlul bait, shine soyayyan mu ahlul bait. In ce sai Imam Hassan ya zauna a nan ne. Da Imam Hassan ya zauna, sai Abdullahi bin Abbas sai ya tashi gaba gare shi. Nan duk wannan abin ya gudana ne a Ƙofa, a nan masallacin da aka sari babansu sai na Ali. Sai tashi ya ce wa ma'asharar nasu, ya ku taron mutane, haza ibnu nabikum, wannan fa shine dan annabinku. Kaga bai ce jikan annabi ba saboda ya san matsayinsa, shine abna'ar rasul. Yace wannan fa shine dan annabinku, wa wasi imamikum, kuma shine wasiyin imaminku. Fa baya uhu, da haka ko masa mubaya. Fasajaba lahunna, sai mutane gaba ki suka tashi suka yi wa ainihin Imam Hassan mubaya a matsayin khalifa na manzan Allah, wanda daman manzan Allah ya bayyana su ne khalifofinsa. Domin manzan Allah ya ce al-khalifatu min ba'di isna ashara, khalifofi a bayana su 12 ne, na farkon su Aliyu, na ƙarshen su al-Imam al-Mahdi ajalla ta'ala farjahu asharif. Sai ya zamo mutane suka rinka mishi mubaya, aka dinga mishi mubaya, aka rinka mishi mubaya, har ma ya zamo suna maganan cewa za su yaƙi tare da shi. Duk wanda Imam Hassan ya yaƙa, su ma za su yaƙe shi. Duk wanda Imam Hassan ya zauna lafiya da shi, ma za su zauna lafiya da shi. Wannan ya kasance a ranar Juma'a, 21 ga watan Ramadan, shekara ta 40 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Maka zuwa Madina. A lokacin yana da shekara 37 aka yi masa mubaya a matsayin khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A nan ne ya zamo cewa ya ayyana ainihin ma'aikata wanda za su yi aiki a daula ta musulunci ƙarƙashin jagorancinsa, inda ya tura Abdullahi bin Abbas zuwa ga Basara da sauran ainihin sahabbai. To a wannan ne shi Mu'awiya ya ce bai yarda ba, bai yarda da khalifancin shi Imam Hassan ba. Nan ya ja dagaya, ya zama ya dinga ɗaukan matakai daban-daban na ganin ya za a yi ya kawar da shi Imam Hassan. Da yake lokaci ba zai bamu ba wanda za mu iya kawo bayanai filla-filla, amma a gurguje, tun daga wani lokaci Mu'awiya ya dinga ɗaukan matakai, yana turo 'yan leƙen asiri Yana siyan mutane da kuɗi, yana tura musu, yana tura su su je suna bibiya na ainihin Imam Hassan. Har ma ya sa kuɗi cewa duk wanda ya kashe Imam Hassan to zai zamo cewa zai ba shi wani kyauta na musamman. Kamar yadda yanzu suke ta ƙoƙari ya za a yi su kashe malam daga wancan waƙiya ɗin da jami'an tsaronsu, wanda yake a duk inda Imam Hassan yake suna da Mu'awiya ya turo jami'an tsaron shi, saboda ya jima a Sham a matsayin gwamna, ya yi ƙarfi. Su yankin Sham ba san wani ba in ba shi Mu'awiya ba. Saboda haka ma a wajen ya nuna mutane shine Ahlul Bait. A wajen ya zama cewa su mutanen Sham ba su san cewa manzan Allah yana da wani zuriya ba in ba shi Mu'awiya ba. A zamaninsa aka dinga ƙirƙiro hadisai, har ma akwai hadisi da aka ƙirƙiro cewa amintattun Allah guda uku ne, da mala'ika Jibrilu da manzan Allah wai da Mu'awiya, su ne amintattun Allah. To za ga akwai irin wannan hadisan da aka dinga ƙirƙirowa, wanda kuma a zamanin Mu'awiya ne aka dinga tsinewa Ahlul Bait, aka dinga tsinewa Aliyu da Fatima da Hassan da Hussein. Duk wannan in ka koma za ka gan su a cikin littafai kamar su Tarihul Khulafa, su a Siyasa wal Imama na Ibn Qutayba da sauransu. Duk za ga malaman sunna sun ka kawo wannan abubuwa da ya faru wanda shi Mu'awiya ya aiwatar a zamaninsa. To ya kai ga matsayin da Imam Hassan baya iya fita daga gida ko da zuwa masallaci ne sai ya sa sulki a jikinsa, abinda yanzu ake cewa bullet proof, saboda waɗanda ma suke kusa da su, ma'ana suke ainihin kusa da shi, bai aminta da su ba, saboda irin halin da yake ciki a wannan lokacin. Akwai lokacin da ya fito yana sallah ma, wanda suke sallah kamar yadda aka yi wa mahaifinsa a masallaci, to haka suka so su harbi Imam Hassan da kibiya. Sun harbo, amma Allah ta'ala ya kare. Akwai wanda ya zamo yana cikin tawagansu, aka dasa shi, ya yi ƙoƙari ya kashe Imam Hassan, ya cake shi da wuƙa, sai ya zama wuƙan ta tsaya a kan cinyarsa ne, inda Imam Hassan ya kama shi, an ce ya faɗo a kansa, ya murɗa kansa nan ya ƙa lahira barzo. Amma ya yi ma wa Imam Hassan mummunan rauni a cinyarsa, wanda ya rinka jinya, wanda dai kaman dai za a yi yaƙi tsakanin shi Mu'awiya da shi Imam Hassan, wanda shi ya shirya runduna, Imam Hassan ma ya shirya runduna, har ma ya zamo cewa kwamandojin Imam Hassan haka Mu'awiya ya rinka siyan su. Sai sun fita, dama Imam Hassan ya yi huɗu ba ya jawabi, ya ce kamar yadda kuka yaudari mahaifina, to haka za ku yaudar, ba za ku cika alkawari ba da kuka yi cewa za ku yi yaƙi da wanda na yaƙi, za ku zauna lafiya da wanda na zauna lafiya da shi. To haka ɗaya bayan ɗaya wanda suke tare da Imam Hassan suka rinka sulalewa suna koma wajen Mu'awiya, suka fifita duniyansu akan lahiransu. Wanda shi Imam Hassan aka waye gari ba shi da kowa sai 'yan muminai 'yan ƙalilan. Mafi yawanci ko da ma an je yaƙin ba za su yarda a yaƙi ba, domin shi Mu'awiya ya sa kuɗi cewa duk wanda ya kamo mishi Imam Hassan ko ya kashe shi, to zai ba shi ja'iza, zai ba shi sakamako mai girman gaske. Da haka Imam Hassan ya ga cewa amma an fita yaƙin da 'yan wayannan jama'a ɗin, to akwai yiwuwan a filin yaƙin su juya baya su koma wajen Mu'awiya, ya zamo cewa sauran sahabbai wanda suke tare da shi da muminan da suke tare da shi zai zamo za a kashe su, za a kashe shi, a kashe Imam Hussein, a kashe dukkan wani bawan Allah a matsayin cewa sun yaƙi Mu'awiya, an yaƙi, an kashe su a fagen yaƙi. Da haka a nan Imam Hassan ya ga ba abin da yake mafi maslaha ga musulunci da al'ummar musulmi illa ya sulhu. Da manzo Allah ya faɗa cikin hadisi zai zama sanadiyan sulhu a zamanin shi. To haka ya zamo cewa ainihin Imam Hassan ya janye, ya ce tun da shugabanci kake buƙata shi kenan, Da a zo a shekar da jinenin musulmi ta yadda za a waye gari ya zamo cewa ainihin ba ma musulunci, to shikenan zan yi haƙuri na koma gefe kamar yadda mahaifina ya yi tsawon shekaru, in ta tarbiyyantar da mutane, na ainihin ilmantar da mutane. Nan Imam Hassan ya ɗauki wannan matsaya ɗin har ya zamo cewa aka rubuta yarjejeniya tsakaninsa da shi Mu'awiya, wanda ya zamo ainihin daga baya shi Mu'awiya ba a je ko ina ba ma ya warware wannan alkawari ɗin, bayan da ya tabbatar cewa an yi wannan sulhu kuma sulhu ɗin ya kankama. Wance shi Mu'awiya ya fuskanta zai tafi zuwa Ƙofa, ya kai wani wuri da ake cewa Nukhaila, a nan wajen ya sauka, ya yi daidai da ranar Juma'a, ya yi wa mutane sallah, sai ya huɗuba. A cikin huɗubansa Mu'awiya yake cewa inni wallahi ma qataltukum litusallu wala litasumu wala litahajju wala litazakku. Yace wallahi ni ba na yaƙe ku ba ne don ku yi sallah ko ku yi azumi ko ku yi aikin haji ko ku yi zakka. Inna ma qataltukum li ta'ammarakum alaikum, ni na yaƙe ku ne li ta'ammara alaikum, domin na yi shugabanci akan ku. Saboda haka bai ɓoye musu komai ba. Yake cewa qad adanillahu zalika, kuma gashi Allah ya ban shugabanci akan ku, ba ku so. Yace ku saurara, na yi wa Hassan ainihin alƙawari da waɗansu abubuwa da nace zan yi. To wa jami'u ta ta kadamai, to dukkan alƙawarin da na taka suna ƙarƙashin ƙafana, ba zan cika wannan alƙawarin da koda guda ɗaya ba. Haka Mu'awiya ya shiga Ƙofa ya gama abin da ya yi. Nan Imam Hassan ya zamo cewa yana Ƙofa ɗin, ya shigo masallacin Ƙofa, an ce ya yi maganganu a wannan wuri ɗin a cikin masallaci, ya sassoki ainihin wato Imam Hassan. To a wannan wuri ne ainihin Imam ya tashi ya yi masa raddi, inda ya huɗu ba yana cewa ayyuhan nasu inna akyasul kais attaqi wa ahmaqal hamuq wa ahmaqal humuq ko hamuq alfujur. Yake cewa mafi kaifin masu hankali shine mai tsoron Allah, mafi wawan wawaye shine fajiri. Inda ya jawabai ya ainihin janyo hankulan mutane har ya kai ga inda yake bayani yana raddi wa shi ainihin wato Mu'awiya, yana ce ayyuhar zakiru aliyan anal Hassan wa abi Ali, ya kai mai ambatan Aliyu babana, to ka sani ni ne Hassan kuma babana shine Ali. Wa anta Mu'awiya wa abuka Sakar, kai ko Mu'awiya ne babanka Sakar. Wa ummi Fadima, mahaifiyata ita ce Fadima. Wa ummuka Hindu, mahaifiyarka kuma ita ce Hindu, wacce ta ci hanta ta sa aka kashe Hamza baffan Annabi, ta ciro hantansa ɗanye ta ci. Ya ce wajadi Rasulullah, kakana shine manzan Allah. Wajadikal harf, kakanku shine harf. Wajaddati Khadija, kakata ta wajen ainihin uwa ita ce Khadija. Wajaddatuka Fatilat, kakanka kuma ita ce Fatila. Fal'ana Allah akhmaluna zikiran, Allah ya tsine mu wanda yake a cikin mu wanda yake ambatansa shine boyayye, wanda yake ba sananne ba. Imam Hassan ya yi raddi a bisa abin da shi Mu'awiya ya yi na maganganu da suka da yake akan ainihin mahaifinsu da su. Kamar da muka yi bayani, ka koma su za ga ya kawo bayanin abubuwan da Mu'awiya ya yi tsawon shekaru, wanda ya sa a mimbarori na masallatai a ranar Juma'a liman ba zai sauka daga kuɗuba ba sai ya tsinewa Aliyu da Hassan da Fatima da Hussein, wato Aliyu da Fatima da Hassan da Hussein. To haka ya zamo Imam Hassan ya zauna kusan shekara 10 a cikin wannan yanayi shi da ɗan uwansa. Shi Imam Husaini baya magana saboda ga uwansa yana nan, Shine khalifan manzon Allah. Saboda haka wannan tsawon shekarun nan sai dai abin da Imam Hassan ya ce, kuma duk yana ganin abin da ya faru, har ya kai ga shi Mu'awiya, bayan duk hanyoyin da zai bi ya ga ya kawar da Imam Hassan bai yi ba, sai biyo ta cikin gida inda ya samu matan Imam Hassan wacce ake ce mata Ja'ada Hassan, to zai aurar wa Yazidu, za ta zamo matan Yazidu. Haka ya zamo ita wannan mata ta yarda saboda ba ta da rabo. Aka wayi gari Imam Hassan ya fahimci haka. An ce wata rana ya tara iyalan gidansa, yake cewa inni amutu bisam, lalle fa ni za a kashe ni, zan mutu da guba ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu da guba. Wannan arwaya ne daga Imam Jafar Sadiq. Sai iyalan gidan Imam Hassan suka ce, wa zai sa maka guba? Sai ya ce mata ta Ja'ada binta Ash'as bin Qais. Ya ce kuma Mu'awiya ne ya sa ta, ya ba ta kuɗi ta sa mun guba a abinci. Sai iyalan Imam Hassan suka ce, to ka fitar da ita man daga gidanka, ka sake ta mana, ka rabu da ita, ka nisantar da ita daga gare ka. Sai ce, ya zan kore ta alhali ba ta yi laifi ba kuma yanzu? Ai mutum sai ya yi laifi ne ake kama shi ko ake ɗaukan mataki. Sai ce, to ai ba ta yi laifin ba, kuma in na fitar da ita daga gidana, wane ne zai kashe ni? Domin wannan abu muƙaddari ne, manzan Allah ya faɗa musu. Yana daga cikin jarabawa da aka jarabci al'umman manzan Allah da iyalan manzan Allah, wanda ya zamo aka faɗi wannan jaraba. To haka ya zamo cewa ita wannan mata ta rinka sa Imam Hassan guba a abinci, yana masa tasiri kaɗan, har aka kai lokacin da an ce Mu'awiya ya tura Rum wajen sarkin Rum, ya nemi guba mai ƙarfi wanda kamar yanzu sha yanzu mutum yana sha shi kenan. Aka kawo ita wannan Ja'ada matar Imam Hassan, haka ya zamo ta sanya mashi a nono a ran da ya azumi, ranar da ake tsananin zafin rana, ya yi azumi, ya zo zai buɗe baki, sai ta gabatar mashi da wannan. Yana shan wannan nonon sai ya fahimci akwai guba. A nan ne ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billah. A nan ne sai ya zamo ya rinka istirja'i, ya rinka istirja'i, sai yana cewa wannan shine ƙarshen rayuwata a wannan duniya, zan koma zuwa ga kakana da babana da ainihin mamana da amina Hamza da Jafar. An ce sai ya kalli ita matarsa, ya ce mata, ai aduwatullah, ya ke maƙiya Allah, kin kashe ni, Allah zai kashe ki. Yake cewa wallahi la tusibanna minni khalfan, ba ki taɓa samun ainihin wato zuriya da gare ni ba. Yake ce mata, haƙiƙa an roɗe ki kuma ya wawatar da ki, kuma za ki kunyata, ba za ki samu abin da kike tsammani za ki samu daga wannan mutum. An ce bayan wannan Imam Hassan ya zauna kwana 2 yana fama da jikinsa, sai aman jini yake da aman hanta ɗinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billah. Wa musibata. Wannan su ne zuriyan annabi wanda manzo Allah ya bar ma wannan al'umma ɗin amanansu. Sai gashi abin da ya faru ga ɗan manzan Allah Imam Hassan Sibtul Akbar. An ce a wannan yanayi ana zuwa ana duba shi, ana zuwa ana duba shi. Kowa ya zo ya ga Imam Hassan halin da yake ciki, sai hankalinsa ya tashi, zai bar wurin ne yana kuka, saboda jikinsa yana canzawa, yana shiga wani yanayi. Har aka je aka faɗa wa Imam Husaini fa jikin Hassan fa ya tsananta yau. To an ce Imam Husaini haka ya taso da gaggawa, ya zo ya samu Ainihin ɗan uwansa, yayansa, ainihin Imam Hassan, ya duba jikinsa ya fashe da kuka. Shi ma Imam Hassan ya fashe da kuka. Har yake cewa, waye maka wannan abun? Ya ce, me yasa kake so ka sani? Ya ce yana so ya sani domin ya ɗauki fansa. Sai ya ce, kada ka ɗauki fansa a kaina, kai haƙuri, wannan abun muƙaddari ne. Rananka ta fi nawa ranan. La yau maka yau maka ya Aba Abdullah. Yake cewa ya baban Abdullahi, alkunyan Imam Husaini kenan, ya baban Abdullahi, rananka da za ta zo maka to ta fi nawa tsanani. Yace domin kai rananka rana ne da mutane sojoji 30,000 bayan sun maka kisan gilla da kai da 'ya'yanka da zuriyanka da sahabbanka, za su yi kuma su gutsura kanka, su yi sukuwan doki a kanka. Haka babu ranar musiba mafi girma kamar rananka, ni na mai sauƙi ne. Da haka ka yi haƙuri. An ce ya wa Imam Husaini wasiya da abin da mahaifinsa ya masa wasiya, ya ba shi kayan annabta wanda manzon Allah ya ba su gado, da kuma ainihin abubuwa da babansu Imam Ali ya ba su gado. Ya komo kira 'ya'yansa ya musu wasiya cewa to yanzu bayan shi ga imami a bayansa, shi da Imam Husaini, su zamo sun masa da'a kamar yadda suke masa da'a, domin shi ne hujjan Allah a cikin al'umma. Ya yi masa wasiya cewa in ya cika ya masa wanka, ya masa sallah, sannan a ɗauki gawansa a kai shi zuwa ga rauda na manzan Allah. Zan yi bankwanar shi. Yake faɗa Imam Hussein ya ce, amma an ka ɗauki gawana, wayannan mutanen za su ɗauka za ka je ka binne ni ne a cikin kabarin manzan Allah, za su yaƙe ka. Ina haɗa ka da Allah da hakkin da ke hakkina a kanka, kada ka yarda ko da ɗigon jini ya zuba a kaina. Duk abin da za su yi, ka yi haƙuri. In kun gama na yi bankwana da kakana Muhammad Rasulullah,
اللهم صل على محمد وآل محمد.
sai ka kai ni baƙi, a nan ne nake so ka binne ni kusa da kakata Fadimatu bintu Asad, mahaifiyar babansu. Yake cewa sai ka binne ni. To kuma haka aka yi. Sai ya zamo cewa Imam Husaini bayan da ya masa wanka, aka masa sallah, sun ɗauke shi suka shiga da shi rauda, suka nufi rauda na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A nan ne Marwan ya hau jaki, nan da na ya garzaya ya je wajen Ummul Mu'minin Aisha, yake ce mata fa innal Husain yuridu an yudfana akahu al-Hasan ma'a Rasulillah. Yake ce mata fa ga fa Husaini nan fa yana nufin ya je ya binne dan uwansa tare da manzan Allah. Da haka wallahi in dufina ma'ahu, in aka binne shi tare da shi, to dukkan wani alfahari da matsayi na babanki zai tafi da ɗan uwan da sahibinsa Umar, ba za a ƙara jin su ba. Sai ta ce fa ma asna'u ya Marwan, me zan yi ya Marwan, me kake so ne? Sai ce ilhaqi bihi, ki je ki same su, ki samu Husaini, ki hana shi ya binne dan uwansa Hassan a nan inda manzo Allah yake. Sai ta ce to ya za a yi ta je ta riske shi? Kare ya ce irkabi baglati, ki hau wannan ainihin tagu, ainihin wato wannan jakin nan. An ce sai ya sauka ya bata ta hau. Ya zamo haka ta tattaro mutane aka biyo ta, Bani Umayya suka biyo ta, ta zo ta samu Imam Husaini. An ce an yi rigima da sa'insa, a wani ruwa ma an ce har an yi harbe-harbe na kibiya. A nan ne Abdullahi bin Abbas yake cewa lokacin da ya ji wannan hayaniyan sai ya komo da baya, sai ya ga ita Ummul Mu'minin Aisha cikin mutane 40 tana kan ainihin wato a jaki, tana gabansu. Lokacin da ta gani, Ibn Abbas yake cewa lokacin da ta gani sai ta ce ilayya ilayya Ibn Abbas, ka zo, ka zo nan Ibn Abbas, ka zo nan. Hakika kun mun ƙarfin hali a duniyan nan, Kun cutar da ni ba so ɗaya ba, yanzu kuna nufin ku shiga da wani gidana wanda ni ba na son shi. Faƙultu, sai shi Abdullahi bin Abbas yake cewa wa sau'ata yawmun ala baglin wa yawmun ala jamal. Yake cewa kai to abin bakin ciki, yau kina kan ainihin raƙumi, gobe kuma kina kan jaki. Kina nufin ki bishi hasken Allah, ki yaƙi waliyan Allah, ki shiga tsakanin manzan Allah da masoyinsa Imam Hassan. An ce ta ce ita dai bata yarda abinda Imam Hassan a wannan wurin ba. To daman kamar yadda muka yi bayani, Imam Hassan ya yi wasiya kan cewa ba a nan ne za a binne shi ba, domin manzo Allah ya faɗa musu abin da zai faru. Da haka sai ya zamo ainihin suka ɗauki Imam Hassan, aka ɗauki gawan Imam Hassan aka tafi da shi can Baƙi, aka ainihin ana aka binne shi kusa da kakansa Fadimatu bintu Asad, inda wannan ya zamo shine ƙarshen rayuwar Imam Hassan a doron ƙasa. Assalamu alaihi yawma wulida wa yawma stushida wa yawma yub'asu hayya. Wannan shine ƙarshen wato rayuwar Imam Hassan a doron ƙasa a wannan yanayi ɗin. To wannan abubuwa ɗin, kamar yadda muka yi bayani, ba ɓoyayyen abu ba ne wanda wai su Ahlul Bait ba sani ba. Kamar yadda muka yi bayani, jarabawa ne daman Allah ya nufin ya jarabci wannan al'umma ɗin. Ya zo a cikin ruwaya inda Majalisi mai Bihar Anwar ya rawaito wannan nassi ɗin. Yana cewa Hassan da Husaini sun shiga wurin manzan Allah yana ɗaki kakansu a ranar Idi. Suka ce, ya jadda, ya kakanmu, yau fa ranar Idi ne, ranar sallah ne, ga duk sauran yara sun yi ado, sun yi kwalliya da rigunansu, wannan an sa mashi yana da riga mai launi kaza, wannan riga mai launi kaza, mu suna da sababbin kaya, mu ko ba mu da sababbin kaya, haka muka zo gare ka ya kaka. An ce manzo Allah sai ya shiru, yana tunanin halin da suke ciki da su yara. An ce sai ya kuka, saboda babu wani abin da zai iya musu a wannan lokacin, ba shi da wani sutura a gida da zai ba su, kuma baya so ya ce ba shi da shi saboda ya zama sun shiga cikin damuwa. A nan ne manzo Allah sai ya roki Allah, yake cewa ilahi ijbur qalbahuma, ya Ubangiji ka ƙarfafa zukatansu da zukatan ma da zuciyar mamansu. An ce nan da nan mala'ika Jibril ya sauko da sutura farare daga cikin suturun aljanna ya kawo manzo Allah na Hassan da Husaini. An ce manzo Allah ya murna, ya farin ciki, ya ce da su, ya ku shugabannin samari an aljanna, ku za aswaban, ku karɓi wannan riguna ɗin, ƙudura na Allah ta ɗinka, ya ɗinka muku daidai tsawonku. An ce lokacin da suka ga rigunan su farare ne, ƙala suka ce, ya jadda, ya ba ya kakanmu, yaya kuma su farare, alhali sauran dukkan yara na Larabawa sun sa sutura ne masu launi daban-daban? An ce sai manzon Allah ya sake sun koyar da kai, yana tunani cikin al'amarinsu. Nan mala'ika Jibril ya zo ya ce, ya Muhammad, dib nafsan wa qarra aina, ka kwantar da hankalinka, lalle inna sabiqu sabqatullah, lalle mai rini rini na Allah zai yi hukunci dangane da al'amarinsu. Sai yake cewa manzon Allah ya yi umarni a kawo buta da ruwa da tasa ko faranti. Ya ce zan dinga zuba maka ruwa, kai ka ɗauki rigan ɗayansu kana cuccuɗawa, Allah zai rina musu yadda abin da suke so. In ce sai manzo Allah ya sa a kawo buta da faranti, sai ya ɗauki rigan Hassan yana cuccuɗawa, mala'ika Jibril yana zuba mishi ruwa. Sai ya tambayi Imam Hassan, sai ce, kai wani launi kake so ya ƙorata aini, ya sanyi idanuna, wani launi kake so suturanka, riganka a maka? Sai ya ce, uridu ha khudara, ina son ta kore, ina son koren riga ne.
Sai manzo Allah ya cuccuɗa wannan riga, mala'ika Jibril yana zuba mishi ruwa. An ce sai ta zamo kore, koren da babu irin launinsa a nan duniya, kamar zubar jadul akbar. Sai manzo Allah sai ya ba wa Hassan, sai Hassan ya sa wannan rigan. Sai aka ɗauko rigan Imam Hussein ya sa a cikin faranti ko tasa ɗin. Mala'ika Jibril yana zuba masa ruwa, shi yana cuccuɗa rigan. Sai ya tambayi Imam Hussein cewa kai wani launi kake so? A lokacin yana da shekara 5. Waƙala sai ya ce ya ƙorata aini ayi launin turidu, ya san idanuna, kai wani launi kake so? Sai Imam Hussein ya ce ya jadda uridu ha humara, ina son ta ja, jan riga ni nake so. An ce sai manzo Allah ya cuccuɗa, sai rigan nan ta zamo jazor kamar yaqutul ahmar. Sai Imam Hussein ya karɓa ya sa, suka ta koma zuwa ga mamansu Fatimatu Zahara salamullahi alaiha, suna murna da farin ciki. Shi ma manzo Allah yana murna an faranta wa 'ya'yansa rai. To an ce manzo Allah yana waigowa sai ya ga mala'ika Jibril yana kuka. Sai annabi ya ce ya akhi Jibril, ya dan uwana Jibrilu, fi misl hazal yau, a irin wannan rana, ran da ya zamo ‘ya'yana suna murna suna farin ciki, kai kana kuka? Kada Allah ya sa in ga kukanka. Yake ci fa billahi alayka illa ma akbartani, na haɗa ka da Allah ka bar labarin me yasa kake kuka a wannan rana. Fa qala Jibrilu, sai mala'ika da yake cewa ilam ya rasulullah, ya manzo Allah, ka sani cewa zaɓin da ‘ya'yanka suka yi, kowa irin launin da yake so, to shine irin launin da za a kashe shi. Imam Hassan da ya ɗauki launin kore, to za a shayar da shi guba ne, ba zai bar duniya ba sai jikinsa ya zamo ya yi kore saboda tasirin guba a jikinsa. Shi kuma Imam Hussein da ya ɗauki launin ja, to al'ummanka za su kashe shi har ya zamo jikinsa gabaki ɗaya zai rine da jini. Wannan shi ya sa kaga nake kuka, nake baƙin cikin abin da zai faru da su. Kaga ashe al'amarin shahadan Imam Hassan ko na Imam Husaini al'amari ne wanda yake sananne, wanda Allah ya sanar da manzo Allah ko manzo Allah ya sanar da su. Kuma shine muke cewa jarabawa ne ga al'umma manzan Allah. Allah ya jarabci musulmi a bayan manzan Allah da iyalan gidan annabi, wanda kuma ya zamo cewa ba iya cin wannan jarabawan ba. Domin idan ka koma tarihi za ka ga duka iyalan gidan annabi kashe su aka yi. Kamar yadda ma muke bayani, akwai wani babban malami a wannan ƙasa wanda yana ga cikin malamai na hadisi na duniya, wanda shi da kansa yake bayani cewa wanda ya kashe Imam Hassan shine ainihin Muawiya ta hanyar matansa. Wanda ya kashe kuma Imam Husaini shine dan Muawiya Yazidu, shi ya kashe Imam Husaini. Muawiya ma ana ce mu shine Yazidun wai sarkin musulmi ne, dukansu a matsayin musulmi ne. Da haka su waye suka kashe 'ya'yan annabi? Kafirai ne? Ba kafirai ba ne, musulmi. To kaga nan ne musiban take, nan jarabawan take. To wannan abu ne wanda Allah ya hukunta domin ya jarabci umma din.